Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau mun fito daga gida, za mu je wajen ƙawanmu domin mu mata tambayoyi akan azumi wanda da 'ya'yan musulmai za su amfana. Wani tambayoyi ya kamata mu mata idan mun je?
Mu tambaye ta akan sunnonin azumi da mustahabban azumi.
Idan dai ba ku manta ba, sunana Nafisat Muhammad Sani.
Sunana Fauziya Muhammad Sani. To ga shi dai mun iso ga ƙawarmu Malama Firdausi. Malama Firdausi, waƴansu abubuwa ne sunnonin azumi?
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda kuka sani, sunana Firdausi Adam. Akwai gaggauta buɗe baki da kuma yin addu'a yayin buɗe baki, sannan jinkirta sahur. Wannan addu'a na buɗe baki shine zahabar zam'u wabtallatil uruq wa sabatal ajru insha Allah.
Waɗanne abubuwa ne mustahabban azumi?
Akwai sadaka da kyauta, nafilolin dare, karatun Alkur'ani mai girma, yin itikafi, sannan umara cikin Ramadan. A halin yanzu ina wa 'yan uwa musulmai albishirin shirin da za mu yi na gaba na tilawan karatun Alkur'ani, wanda ni zan yi, 'yar uwa Hassana ma za ta yi, sannan 'yar uwa Husaina ma za ta yi. Muna wa 'yan uwa musulmai barka da azumi daga waɗanda muke tare da su a nan Abuja da na duniya baki ɗaya. Da haka muke cewa Ramadan Mubarak.